مواهب رب العرش محمد ورحمته وهو الرحيم.
رما.
بشير نذير مقسط وهو قاسم جواد كريم باسط الكف مقفى أمين وهو في رسل مجتبى حبيب إله العرش بدءا ومات وأبيض به نار ليل جاري إذ كان مؤلما قلوب جميع الخلق آيات فزكى وعلم ووالله لا تلفي آماد سان فآماد فرد
الله. جوهر لم يقاس.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Na'am. Maulamu Shehu Ibrahim cikin yabon da yake wa shugaba sallallahu alaihi wa sallama, rannan shehu yana gaya mana cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama annabi ne, Zababbe ne, manzo ne tun annabi Adamu bai kasance ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yabqa rasulan, zai kuma ta tabbata, zai ta wanzuwa a cikin shi a matsayin sa manzo da'iman, zai dawwama aka wa mu'azzaman, abin girmamawa. Na'am.
Fanash'atuhu.
To yanzu kuma shehu zai gaya mana yaya annabi yake.
Sallallahu
Yace to fanash atuhu kanziyatul Yace samuwan manzon Allah wata taskara Allah ce shi kadai.
haqqi wahdahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya halicce shi ne dan kansa. Khalaqtul khalqa li ajlika wa khalaqtuka li ajali.
Sallallahu alaihi
Na halicci halitta dan kai, kai ko na halicce ka dan kaina. In muka duba hadisin nan na kuntu khanzan makfiyan, na'am.
Wa Adamu lam
Kuntu kanzun makfiyan, hadisin nan da Ubangiji ke cewa na kasance wata taska boyayya, sai na yi nufin a sanni, da na yi nufin a sanni sai na yi wata halitta, wannan halittan fa bi arifuni, da wannan halittan za a sanni. Shine ma'ana bi Muhammadin ta'arifuni, da annabi Muhammadu za a sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana Allah ya samar da manzan Allah, samuwan manzan Allah kanziyatul haqqi, wata taska ce ta gaskiya. Na'am, wahadahu, shi kadai.
Lizaka
Dan haka ne ma ya zama lizaka atana, ya zama mana cewa Qasiman Shine mai rabon kayan Allah gaba ɗaya.
Qasiman. wa muqassima. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa muqassima kuma shine abun rabawa, ko wa muqassama shi ma mai rabo, abun rabarwa. In Allah yana so ya baka kyauta, shine baka manzon Allah.
Sallallahu alaihi
In kuma manzon Allah ya baka kyauta, shine ma'anan Allah ya baka. Zai iya ɗaukan manzon Allah ɗin mai bayarwa, abun bayarwa. Yawwa, Allah shine ma'ana Allahul mu'di wa anal qasim. Taska da kaya duka na Allah ne, amma manzon Allah shine kanziyatul haqi, shine taskar gaskiya, kuma shi kadai ne, wahadahu, shi kadai ne. Dan haka ya zama, saboda haka ne ma ya zama qasiman. In ya ga dama sai ya baka aljanna, in ya ga dama ma sai ya baka jahannaman ma. Eh, shi ake bi a shiga jahannama, shi ake ki a shiga jahannama, shi ake bi a sadu da rahamar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da kake so na alkhairi, in ka zo gun annabi zaka samu. Duk abin da kake so na bala'i, in ka zo hadara annabi akwai.
Sallallahu alaihi
Eh, to ai nan ne mazahari, nan ne inda Allah yake dubawa. Dalilin da zai sa Allah ya sa ka a bala'i ba tare da ya kalle ka koya ma abuwa ba, shine rashin ladabi a hadarar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin da Allah zai maka rahama ba tare da ka cancanta ko ka kai ba, shine kyautatawa da soyayya ga manzon Allah. Shikenan. Da haka in Allah yana so ya maka kyauta, shine ya baka annabi Muhammadu.
Ayu jami'ir rusuli.
Maulan mu Shehu Ibrahim ya ce fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadin. Ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadin. Duk al'amura ko duk abin da yake hannun manzon annabawa, to na annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da annabawa suka samu, sun samu ne daga annabi Muhammadu. Kowa ya samu rabon shi. Kuma annabi Adamu ya yi wa Allah laifi, ya roƙi Allah ya yafe masa dan annabi Muhammadu, kuma Allah ya yafe masa.
Annabi Nuhu, Allah ya ce ka haɗa jirgi, Allah ya tashi jirgin da sirrin Annabi Muhammadu. Annabi Ibrahim aka hurga shi wuta, Allah ya sanyaya masa sanda, Allah ya tsaga masa ruwa ya kuɓutar da shi daga Fir'auna da ƙarfin manzon Allah. Ma'ana kawai duk abin da ka gani na daga mu'ujizozi a hannun annabawa, to ta manzon Allah ne, baiwar manzon Allah ne. Yawwa, in kaga an ce Annabi Isa na tayarwa, baiwar manzon Allah ne. In kaga Annabi Musa na tasrifi da sanda, duk wanda ka gan shi da wani abu daga cikin annabawan nan baki ɗaya, ayu Muhammadin. Kaga duk mulkin Annabi Suleiman nan mulkin manzon Allah ne, bashi aka yi, ara masa aka yi. Duk kyawun Annabi Yusuf kaɗan aka tsakura, rabi aka bashi a kyawun manzon Allah. Duk kuma mai ba su abin shine Annabi Muhammadu, saboda shine mai rabon kayan Allah.
فمنه إليه كل شان mu'ammama.
Faminhu Ilaihi kullu shanin mu'ammama, ma'ana kullu shanin faminhu ilaihi, duk al'amarin annabawan nan faminhu daga Annabi Muhammadu ne, ilaihi kuma zuwa ga Annabi Muhammadu ne, mu'ammaman a bar gamewa. Duk baiwan manzon Allah ne. Duk abin da kaga annabuwa ne, annabuwa ne. Annabi Suleiman yana tafiya akan iska ko kulufa sharun Warawa sharun, duka sirrin Annabi Muhammadu ne, sirrin sunan Muhammadu ne, yadda ne da lamanan manzon Allah.
Warahu shara.
In ba ka ba zai kasance haka ba. Duk wani annabin da kaga yayi wani abu na kasaita, lamana ce ta annabi. Da ba wannan lamana, to ba wannan maganan ake ba.
مواهب رب العرش طه محمد.
Kyautar Allah, in Allah zai maka kyauta, shine ya baka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. ورحمته
In kaga Allah ya maka kyauta, ma'anan kai na Allah ne, to shine Annabi Muhammadu. To don haka yanzu ba ka samu kyautan ƙarshe, ka samu gwal, ka samu zinare, ka samu lu'ulu'u, ka samu jauharul lam yuqassama. Don an baka Annabi, ko me zaka dawo ka kalla?
Sallallahu alaihi wasallam.
An baka Annabi Muhammadu, shi haske ne, nurun ne min nurul lahi, yawa kanzin ne min kanzin lahi. Ba ka zo ka kalli wata duniya ba kuma. To kai ka ce sahabban nan sha'anin su lafiya ne? Ka taɓa ganin mutum ɗaya a duniya da ake masa irin abin da ke manzon Allah? Tun da aka halicci duniya ba taɓa wani sarkin da dan ƙarfin girmansa da soyayya ba, in yi ji ciwo mutanensa su sa baki su tanɗa jinin suna sha da soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa ganin wani shugaban da in zai fidda wannan sirri mai albarka a bakinsa, in shugaba ya ka shikenan kuma sai hannu hannu, sai sahabbai su rinka cafewa suna shafa su a fuskansu, suna nufin samun albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa ganin wani shugaban da zai bawali a ɗauki bawalinsa don girmama ko don tsoronsa ba za a sha bare don girmama shi, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ake masa don soyayya. Manzon Allah daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana iya haramta abu akan manzon Allah ya zama halal. Allah ya haramta shan jini, amma shan jinin manzon Allah kuma halal ne, sai ya maka magani. An sha jinin Annabi an warke kuma an zauna lafiya. Har ma wanda ya sha aka ce maka to wailul laka minan nas wa wailun nas minka. Kai mutane kuma za ka yi fama da mutane ta faɗin da abin da za su faɗa, amma kuma duk wanda ya taɓa ka ya taɓa ni, in an taɓa ni kuma an taɓa Allah. So Annabi sallallahu alaihi wasallam shine komai. Ma'anan Allah ya baka kyauta, to Allah ya baka manzon Allah. Alaman Allah ya baka annabi shine kaga ya kake da annabi. Zaka gane girman ka a gun Allah ne in ka san girman Allah a gunka. Yanzu in kana so ka san ya girman Allah yake, kaka sha wahala, ka tambayi zuciyanka ya Allah yake. Eh, in kana so ka san girman annabi a zuciyarka, to ka tambayi zuciyar naka ya. In kana so ka san girman manzon Allah, ka tambayi zuciyanka ya girman annabi yake. Mai Qur'ani ya ce? Wal in kana aba'ukum wa abna'ukum. To shikenan, iya nan ka tsaya. In ka ji kaman babanka girman sa ya fi na annabi, to kai halakakke ne. Eh, in ka ji 'ya'yanka girman sa ya fi na annabi, to ka halaka. Saboda me? Kuma ba wai ka fito ka faɗa ba. Yanzu in ka zo ka faɗa wa annabi wata maganan da ba za ka iya faɗa babanka ba, to mun gane kai halakakke ne, baka da wani abun da za a faɗa a tattare da kai. Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi kowa hankali. Shi fa bai taɓa makuwa ba. Ya faɗi magana ya ji kaman ba ita so ya faɗa ba, bai taɓa ba, bai taɓa mantuwa ba, kuma bai taɓa faɗan son zuciyarsa. Duk abin da zai faɗa, Allah zai ce faɗi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan cikakken hakamul hakimi ne fa.
Cikakken mai hankali ne. Akwai maganganun da in aka faɗa aka ce shi ya faɗa, ka san wasa ake yi, ƙarya ne. Dan kai ma a haukankan nan akwai abin da baka iya ga kanka ba, in ka ga kanka baka iya ga babanka ba. Sai shugaba ne zai faɗa? Ba zai faɗa ba. Duk wanda ya faɗa yana gwada maka shugaba ba komai ba ne a wure shi.
Haka ne.
Allah ya kiyaye mu. To dan haka in yanzu kana so Allah ya baka kyauta, to Allah ya baka annabi. In kaga kana iya tuna annabi, kaga kana iya wa annabi salati, to shikenan. Kar ka juyo baya kuma ka kalli wani kuɗi, wani gida, wata mata, wani mota, wani ƴaƴa, wannan duk kuma sauran wani abu ne daban. A komai kan ka samu, ka samu taskar Allah gaba ɗaya. Shikenan. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya je Isra'i da Miraji, da aka kawo zuma da giya da nono, sai ya sha nono, sai ya ɗan rage. Allah ya ce, ya Rasulullah, da ka shanye duka al'umman ka ba mai shiga wuta. Ya ce, to aban na sha. A lokacin ma fa ba ce ma ka sha nono ba, sai bai sha giya ba, sai bai sha zuma ba. Akwai hikima a cikin wannan al'amura. To shugaba daban ne a cikin halittar Allah gaba ɗaya, yan uwa. So to don haka in Allah ya baka kyautarsa, kakka juya baya kuma kana kallon abin da bai kai kurar takalminsa ba. Duk abin da ka nema kuma ka masa kishiya, an baka annabi kuma ka koma kana neman kuɗi, ka koma kana neman gida, ka koma kana neman mata, ka koma kana ne, a'a, wannan hijabi ne. In an baka annabi kaga an zo maka da wannan abun, haka ake son ka da shi. Yawwa, in kuma kaga an baka annabi ba zo maka da wannan ba, haka ake son ka da shi, kai ta tafiya. Ai an baka abun da yafi komi, an baka abun da baya karewa, an baka haƙiƙa. Duk abun da kake neman aridi ne. Ina yake yanzu? In mulki ka nema ka samu annabi, ka dawo kana neman mulki, mulkin faran da ka shiga ka sarar da zai kare, ƙarya ce kenan. In yaya ne, ka san zaka mutu ko su mutu. In gida ne, ka san in ma baka sayar ba. Kwanan nan muna jiya mun je makabarta da wani ban Allah, wai in baban su ya mutu zai zo su binne shi a gida. Na cika ku cuce shi, ku kai shi makabarta, saboda za a zo ne a raba gado, dan ku ko jikan ku ya sayar, in ku kun gama ma sai ya sayar. Kuma haka za a ce a tona baba a mai da shi makabarta. Ba wannan zamanin ba. A'a, gidan har an gama budget ɗin shi, duk abin da zaka tana. In mace ce fa, ɗaya, biyu, uku, ta tsufa ta zama dattijuwa, sai kuma a nemi an tamare a ƙara, ita ma ta zo ta yi, shikenan kuma. To duk abin da kake ga na duniya arid daji, amma in ka samu annabi ka samu haƙiƙa, ka samu abin da baya ƙarewa, ka samu abin da shine arzikin duniya da lahira.
Wa rahmatuhu.
Ma'anan Allah ya baka kyauta shine baka manzo Allah, wa rahmatuhu kuma shine rahamar Allah din.
Wa huwa rahim.
Wa huwa rahimu fa akrima.
Akrima.
Na'am.
Bashirun nadhirun.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bashirun, shine mai bishara. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kai ne mai bishara. To dan haka kai ne mai bishara ya rasulullahi. Duk wanda ya shiga aljanna sai ya zo gunka, kai zaka faɗa masa aljanna, ai kai ka santa, kai ka shiga ka ciki, kai ka gani. Wa nazirun, kuma kai ne mai gargaɗi, kai ka san wutan ai ya rasulullah, kai ka shiga ciki, kai ga waye da waye a ciki. An yi azal an kare, an yi abat an kare. Mawaƙi ya ce shugaba ya wanzu, duk mai rabo ya samu. Manzo Allah fa ya je wuta ya ga duk yan wuta ya gama da su, ya shiga aljanna duk yan aljanna ya gama da su. Allah ya sa muna ciki. Allah ya kiyaye mu shiga wuta.
Wa huwa
Don haka manzo Allah bashirun shine mai bishara, nazirun shine mai gargaɗi, mufsidun shine kuma mai adalci, sarkin adalci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ɗazun nan ake karanta cewa Anas ya yi wa annabi shekara hidima shekara 10. Manzo Allah bai taɓa ce masa dan me kai kaza ko me yasa kai kaza ba. Har ya kira addinin nan shekara 23 bai taɓa zagin kowa ba, bai taɓa fushi ba, bai taɓa ɓata rai ba, bai taɓa roƙo ba, bai taɓa sunkuyi da kai a wani Allah ba, bai taɓa cin mutuncin kowa ba a duk shekarun da hatta kafirai, saboda adalci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wanda certificate ɗin annabawa za su fita gabansa sai ya sa stamp. Ya ce aikin kowa ya daidai, duk a karɓe su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wulaya ɗan kaɗan za ka zo sai je ka an buɗe maka. Rahamanu ne, duk abin da ka zo sai ce je ka an buɗe maka. Arzikin duniya da lahira gun annabi ne, shine sarkin adalci. Na'am.
Wa huwa qasimun.
Shine kuma mai rabo. Innama ana qasimu wallahu al-mudi, ni ne mai rabon kayan Allah.
Jawadun. Na'am.
Jawadun.
Karimun basidul kaffi.
Jawadun kharimun basidu khaffi mun'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jawadun karimun basidu khaffi. Manzo Allah mai budaddan tafin hannu ne. Eh, ko yaro ne aka haifa ya ce da dunkulallen hannu, ko in babba ne aka yana ruwa ya ce hannunsa a dunkule ne, da ma'ana dan kankamo ne.
Manzo Allah tafin hannu ne, buɗaɗɗen hannu ne da shi. In ya baka arziki, ka gama arziki duniya da lahira. Manzo Allah da yake ba da raƙumi 300 mutum ɗaya, Ko fiko aka baka 300 yanzu a zamanin nan, wanda ya baka wa ma aka taɓa bawa?
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi kuma raƙumi shine mafi abun hawa. Kai, ƙarshen kyauta, annabin da yake ba da aljanna, annabin da yake kyautan annabta, ya ba da aljanna, ya ba da dukiyan, ya zo ya tara zinara, ya ce a ba su, ɗebi ɗebi ɗibanka.
Sallallahu alaihi
Wa zai ce ma? Ba wani shugaban da ya taɓa kai wani ya ce ɗebi ɗibanka, sai dai ba na shi ba ne, na magada ne, a zai ce ma ba za su cu ba. To manzo Allah shine ƙarshen kyauta, hannunsa a buɗe ne, komai annabi bayarwa yake, komai annabi bayarwa yake. Manzo Allah ne fa zaka zo da buƙata ya ce zauna, Allah zai kawo a baka, ko kuma je ka, kana bi na bashi, ka dawo ka karɓa. Shine mai rabon taskan Allah. To na'am.
Bashirun nazirun Muqaffa aminu.
Muqaffa. Muqaffa aminun wa huwa fi rusul mujtaba.
fi rusul Mujtaba.
Manzon Allah shine abun bin annabawa. Duk annabawan nan shi suke bi. Wa huwa fi rusuli mujtafan, amintacce ne, amma fi rusuli mujtafa, a cikin annabawa shine zababbe. Babu annabin da ya kai shi girma, ban ga annabin da ya kai shi matsayi ba, babu abin annabin da ya kai manzon Allah falala ko kusanci da Allah. Da haka duk annabawa manzon Allah shi suke bi, a cikin su kuma shine zababbe, amini, amintacce ne. Kuma shi manzon Allah amintacce ne. Wannan sunan kafirai ne masu samu suna Muhammadul Amin. Habibu ilahi al'arshi, kuma masoyi ne na ubangijin nan na al'arshi, bad'an tun farko, wa maktaban da ƙarshe.
bada'an
Manzo Allah tun asali ma kuntu kazan makfiyan ɗin nan, Allah soyayya ce ta sa ya samar da manzon Allah, kuma zai ta da kiyama ne dan ya gwada wa mutane girman manzon Allah. To soyayya ce ta samar da manzon Allah, kuma soyayya ce ƙarshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ƙarshen mu'amala da mutane da za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa abyadu yustasqal gamamu bi
Manzon Allah kyakkyawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kyakkyawa ne. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azharal launi, azajja mudawwirul waje, agna ablaji da yawa. Shehu kawai ya hutar da mu. Faqad kana khairul kalbi fakman mufakkaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallubun wa azharu launin ada ajul ayni tazzari bi ayni maha indal kamihlati tarta'u wa anjalu aynin hujabu shabri wasi'un jabilu rasulillahi wal khulq. To manzon Allah kyakkyawa ne.
Sallallahu alaihi
Sahabbai ba su iya kallon manzon Allah. Duk hadisan ma siffan annabi ana karɓa ne. Duk zaka ji kawai ruwayan Ummu Ma'abadin ne, hadisin Ummu Ma'abadin ne. Ita din ma fa wai ta dan gan shi ne ta bayan labule, bako ne ya zo wucewa ya tsaya zai dan sha ruwa, ta labule ta dan gake shi. Duk iya abin da ta gani ta bayan labule ne, ashe bata ga hakikar ba. To wanda suka zauna da shi kuma ba san shi ba. Ba haka Salman ya zo ya faɗa, wai sai ya zo ya faɗa ba? Aka ce ga Ali ga Umar, ya ce ba ko bi ba. Ai manzo Allah kansa a haɗe yake da kamala da jalala, ba a iya kuru da annabi. Wanda ya ga Allah ko kyafta ido bai ba dan mazantaka, da ya ga Allah ko kyarma bai ba. Annabi Musa ya faɗi ya suma, wannan kuma idon ko rawa bai ba. Dama yau na fara ganin shi ne, dama an saba, yaushe aka rabu, ni ba gunsa nake kwana. Inna ma abitu inda rabbi yud'imuni wa yuskini. Manzo Allah ta rabuwa da Allah ne?
Sallallahu
To in ya ga Allah ya ma za kalbasu ruwa ma daga. To haka ne. To Allah ya shayar da ruwa da fuska, ya ba da ruwa da fuskan manzon Allah. Shugaba sallallahu alaihi wasallam tun shekarunsa ba su yi yawa ba, aka zo manzo Allah sallallahu alaihi tun tasowansa, in an zo ba ruwa, Abbas yana ɗaukar babbansa, Abdul Muttalib yana ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce saboda albarkan Annabi ai ruwa, saboda fuskan manzon Allah. Sai da Aisha har bayan wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallam, an zo ba ruwa, tace a ɗaye kwanan, a ɗaye rufin ɗakin manzo Allah, ta buɗe raudan manzo Allah, ruwa ya sako. To Allah yana shayar da mutane ruwa da albarkan fuskan manzon Allah. Bi wajihi.
Bihi nara laylul jahali iz kana muzlima.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne daren nan na duhun jahilci Allah ya haskaka shi yayin da yake tsananin duhu, ana tsananin kafirci, ana tsananin jahilci. Allah ya ce taho, qad ja'akum minallahi nurun, ga wanda zai zo ya haske komai, nurun wa kitabun mubin, ga kuma ya zo da littafi bayyananne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne da babu mai kyau irinsa, kuma albarkan fuskarsa Allah yake ba da ruwan sama a cikin arziki. Yanzu misali, duk ƙasar nan akwai shugaban da ya sayi ruwa?
To wanda Allah ya ba da ruwa dan fuskar sa, me zaka roƙe shi bai bayar ba? Ka roƙi Allah da annabi in kana nema ka samu. Na'am.
قلوب جميع الخلق أحيا بنوره.
Ahaya qulubu jami'il khalqi bi nurihi. Rawukan halitta suna rayuwa ne da hasken manzon Allah.
Wa
Man nala sirral Mustafa aksara suta.
أخسر
Wanda duk ya samu sirrin annabi sai kaga yana shiru. Nafa anniyal ashrar, a'a, menene wannan? Nafa anniyal ashrar daha wa saqal rijal tiqa wal rushd wal ilmi wal fawzi. Ma'ana dai ran bayin Allah yana rayuwa ne da hasken manzon Allah. Sayyidina Umar, ka duba irin kafirci da aka yi, amma da hasken annabi ya raya zuciyar shi. Ka duba irin tallafa musulunci da yi, ka duba inda ya isar da musulunci, ka duba inda musulunci ya ɗagu a zamaninsa. Haka duk bayan Allah na yanzu, irin kawai Maulana Shehu Ibrahim, Saboda samun sirrin annabi da samun hasken annabi a zuciyarsa, Shehu ina ne bai je kai a musulunci ba?
Radiyallahu ta'ala.
Me wani irin aiki? Duk masu hasada, Shehu ba wani irin karatun nizami yayi ba, amma ba ka isa Shehu yayi larabci ka ce ya saba wata ka'ida ko ya bata wata ka'ida ba. Duk nahawunka, in Shehu ya magana an kure ka. Duk balagarka, in Shehu ya magana an fi ka. Duk mantikinka, in Shehu ya magana an gama da kai fa. Ka taba ganin irin Shehu? Ala absarat aynaka misliya sa'iran sulukan wa jazbi wal ulum fuyudu. Sai Shehu, Allah kara masa karama. To dan haka Shehu ya ce Allah ya raya zukatan mutane da soyayyar manzon Allah. Alaman a ga Allah ya raya zuciyanka da san da hasken annabi shine a gaba ka iya cutar da al'umman manzon Allah, shine zuciyarka rayuwa ce. Ka ce kana son annabi, ga wani annabi ne kana cutar da shi. Ka ce kana son annabi, kana cutarwa annabi al'umma, sauce irin soyayya kake? A ka yi ƙoƙari zuciyarka nan ta rayu, ya zama kullum mushahadarka da annabi, kullum kana ambatan Allah, kullum salati ga manzon Allah. Na'am. Wa alsunahum ahaya, ahaya alsunahum, na raya zuk harshunan su. Harshunan su da kafirai ne, amma sai na zo na sa suka yi ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, suka bar gidan, suka bar dukiyan, suka bar garuruwansu, suka bi ni, muka je muka yi hijira tare da su. Ni na raya zukatansu, ni na raya harshenansu.
Wazakka.
Fazakka, haka kuma aka tsarkake su. Yau saboda tsarkin sun an kira sai a ce me? Radiyallahu. Har yau kuma in ka bi annabi haka ne, ka ba annabi sai a ce maka me? Radiyallahu ta'ala anhu. Fa zakka.
Allama.
Allama. To don haka wannan bayin Allah sahabbai kenan ake nufi, da kuma duk wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama irin bibiyan nan. Ƴan uwa, annabi babu kamar shi. Annabi sarkin daɗi ne. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina
Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima
سبق ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى صلاة تحفظنا وإيالنا وقاب.